Rikicin siyasa na ci gaba da samun gindin zama da kuma muhalli a jihar Kano. Rikicin dai yana neman ya kunno kai ne a wannan makon da muke ciki tun bayan bayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida a matsayin zaɓaɓɓe kuma halastaccen gwamnan jihar Kano wanda al'umma suka zaɓa, bayan INEC ta bayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin a matsayin wanda ya lashe zaɓe, wanda Nasiru Yusuf Gawuna ya yi masa na biyu a cikin 'yan takarkaru mutum takwas wanda su ne akan gaba-gaba, kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin na jam'iyyar NNPP shine ya nasara. Sai dai bayan INEC ta bayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin a matsayin halastaccen wanda ya lashe zaɓen jihar bisa tsarin doka da oda da kundin kuma tsarin mulkin ƙasar. Can aka tsinkayi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya tara taron manema labarai tare da wasu jagorori a jam'iyyar APC, musamman ma shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas da shugaban masu rinjaye a majalisar tarayya, wanda zarge-zarge suka yi yawa a kansa har da zargin kisan mutum 13, sun haɗa taron manema labarai sun ce bai kamata zaɓen ya kammala ba, kamata ya yi a ce zaɓen ya zama inconclusive. Inda ba su yi wata wata ba, bayan sun kammala wannan taron manema labarai sun bayyana irin manufofinsu da kuma matsayarsu, sannan suka bayyana cewa za su fita zanga-zangar lumana ofishin INEC ɗin akan ta duba yiwuwar soke zaɓen jihar Kano. Sai dai wasu suna ganin bayan da za a soke zaɓen jihar Kano, domin kuwa ana ganin cewa farfesan da ya kula da zaɓen jihar Kano ya yi ƙoƙari, domin duk wata doka da oda da ta kamata a ce ya karanto ya yi amfani da ita a matsayinsa na shugaban INEC ya yi, sannan kuma ya karanto kowane ɓangare, kowane ɓangare kuma ya aminta, kafin nan ya bayyana sakamakon zaɓen a matsayin wanda ya ce zaɓe ya kammala kuma ya bayyana wanda ya lashe zaɓe. Sai dai abin da wasu magoya bayan jam'iyyar APC suka kasa ganewa shine dukkan akwatin da ya zamana cewa an yi rigima ko kuma an samu cancellation, ba fa za a sake zaɓe ba. Don haka ne ma farfesan zaɓen kuma baturen zaɓen ya bayyana musu wasu dokoki kuma ya ba wa kowa kwafi ya je karanta. Sannan da aka dawo, kowane wakilin kowace jam'iyya ya sa hannu a matsayin ya aminta da sakamakon zaɓen da aka kawo. Sai dai bayan bayyana sakamakon ne dai kuma aka tsinkaye Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana ganin cewa lallai wannan zaɓe fa ba a mai adalci ba, kuma shi ba zai ɗau ƙaddara ba kuma ba zai tawakkali ba. Nan take al'ummar jihar Kano suka fara zargin Dr. Nasiru Yusuf Gawunan da fuska biyu da baki biyu, inda nan take wasu suka dinga janyewa daga matsayin magoya bayansa zuwa ganinsa a matsayin mutum mara daraja, mutumin da kullum idan zai yi taro yakan bayyana cewa idan Allah ya bashi falillahi hamdu, sannan kuma idan Allah ya ba wani shi, shi mai biyayya ne kamar kowane ɗan adam. Yau an tsinkaye shi da nuna rashin tawakkali tsantsa, inda magoya bayan jam'iyyar APC suka ce ko sau dubu za a yi zaɓe, in dai a yanda ake yin zaɓe ne, lallai fa Injiniya Abba Kabir Yusuf sai ya kada da Dr. Nasiru Yusuf Gawunan, wanda al'ummar Kano suke da tuhume-tuhume da yawa a kansa tun shekara ta 2019 har kawo yanzu. A kawo yanzu dai Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yana da 'yan majalisun jiha guda 26, inda jam'iyyar APC take da guda biyar, sauran kuma guda tara suna cikin tsarin inconclusive, wanda ake ganin cewa zaɓen nasu bai kammala ba, tunda a wannan mazaɓu ana ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin 'yan takarkarinsa su ne akan gaba. Wannan ya biyo bayan duk wasu saɓani da aka samu ne, don haka al'umma suna nan suna ci gaba da sukar lamirin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma suka kalle shi a matsayin mara tawakkali. Inda tuni al'ummar jihar Kano suka ci gaba da tsokanar Dr. Nasiru Yusuf Gawunan, suna cin mutuncinsa, musamman ma da gemun da yake fuskarsa da ƙasumba, inda yara ƙanana sukan yi abun nan da ake cewa ojuju ko kuma kamar mai kama da abun wasa, su sa hotunan, su sa auduga da wani sauran gashi fari domin Ya bayyana kamannin Dr. Nasiru Yusuf Gawunan. A taƙaice Dr. Nasiru Yusuf Gawunan ya zama abin tsokana a wajen al'ummar jihar Kano, inda wasu suka bayyana hakan a matsayin lallai wannan fa ba tarbiyya ba ce irin ta addinin Musulunci. Sai dai wasu suna ganin cewa wajibi ne Dr. Nasiru Yusuf Gawunan ya haƙura, sannan kuma ya bi yadda kowa ya bi, kamar yadda shekarar ta 2019 su ma an yi musu zanga-zanga. Sannan wasu suna ganin cewa bai kamata a ce gwamnati ita take zanga-zanga ba, maimakon ita a yi mata. Karon farko kenan a tarihin siyasar duniya da kuma ƙasar Najeriya baki ɗaya da tsagin gwamnati suka fito suka yi zanga-zanga a matsayin wanda ba a musu rashin adalci ba, ba musu adalci ba. Sai dai al'umma suna ganin cewa to yanzu a matsayin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na lamba 2 a jihar Kano, kafin Abba Yusuf ya karɓi rantsuwa, bai kamata a ce ya shirya taron zanga-zanga ba. Kamata ya yi tawakkali kamar yadda ya yi, kamar yadda yake faɗa a duk wata hirarsa ko kuma lokacin da ya tara al'umma yana musu bayani. Zaɓen gwamnan jihar Kano dai ya zo da ƙalubale, don haka al'umma suke ganin cewa lallai a ɗau kujera a ba wanda ya ci, sannan kuma ya karɓi rantsuwa. Tuni dai INEC ta ci gaba da shirye-shiryen cewa lallai za ta ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf sakamakon zaɓen da ya yi, sakamakon zaɓen da aka yi a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, inda jam'iyyar APC ta bayyana cewa ba fa za ta yadda ba, sannan kuma za su je kotu. Wannan kenan, muna addu'a Allah ya kiyaye gaba.